Ya kwariya.
Allah ya kara maka lafiya.
Madalla.
Allah ya taimake ka. Ya gida.
Ya gida.
Allah ya kara gaban ka da bayan ka.
Ban ga sarkin fada ba.
An kai ɗaya sarkin fada ai ba lafiya. Ai yana fama da zazzaɓi, yanzu yanzu nan na wuce sha ƙofar gida a kwance.
Subhanallah.
Jikin nan ba daɗi.
Ban da tsiyar sarkin fada ai sai kai bayani. Ga magani a gida. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
A'a. Ai duk wanda wani lafiya nan yi bayani kawai sai a san yadda za a masa magani.
Allah ya ƙara lafiya mai gari. Kuma ni wani abu da ke ƙara burge ni ma maganin kyauta.
To. Yanzu yana gida kenan.
Yana gida ran yana ƙofar gida a zaune.
A to ai yanzu zai watsaki. An bai dawo fada. Ina Elbash?
Elbash.
Elbash.
Of course, my dad. My lovely dad.
Ka je kai masa magani.
An gama dad.
Yawwa.
Abin da za a yi dad, tun da ya ce zazzaɓi ne.
Eh.
Ina kala allurar nan da ne maka?
Eh?
Ita kawai za a yi masa.
To. To madalla, wannan yayi.
An gama.
Na fahimta. Wannan yanzu na zai watsaki.
Allah Allah.
Alquran. Inda yayin wuce kai mun ne.
Ai ƙwararre ne.
Ni abin da ke burge na fada nan saboda tsabagen adalcinka, magani kyauta kake bayarwa.
Ai wannan ƙwararren likita ne, ya iya allura. Eh.
Hey, come, hey, kai zo. Nan da gidan sarkin ba da ku?
Eh.
To zai ka ce wai ana kiransa kuma ka ce likita ne yanzu zai duba shi.
Jinjin sauƙi fa ya fara samuwa.
Insha Allah.
Eh.
Ai da mun sa ran haka malam. Insha Allah.
Amma da salamu.
Wai na fara nan.
Kai, kai. Ka ce ka ringa in ka yi sallama ka jira tukuna sai an ce ka shigo. Wane ne?
To ai malam, ina ga wannan yaron ne dan kirki izo ya duba ka.
Ko ma waye ya shigo, ba likita ba ne?
Alhamdulillah. To shi abin da kace ai ba.
Ba na har na fara kalmar shahada ina sallama ba, yanzu ba gashi ya fara warkewa ba.
Ai da man zuciya.
Ashe da rabon za mu sake rikirkita gado. Na fa fara warkewa. Alƙuran kuwa.
Okay, to ba da thank you. Hello.
A'a.
Hi.
Allah ya taimaki Yarima mai jiran gado.
Hi. How do you?
Dan birni. Ka ga Yarima mai jiran gado.
Of course.
Prince. Eh? Bai gari ne ya turo ka ka gaishe ni?
Of course. Ya ce a zo a duba ka saboda baka jin daɗi, sannan ka san wannan allurar da nake yi masa. In baya jin daɗi ya ce kai ma a zo a yi maka.
Eh, na gode, Allah saka da alheri. Ai yanzu ma muke magana na dan fara samun sauƙi.
Ka warke mai gida, ga jiki yayi kyau mai gida.
Wallahi. Ai da jiya ka zo ai jikin Adamu yake, amma gashi yanzu ka zo ka tar da ni a zaune.
A sarkin fada.
A'a, na fa samu. Ka ji fa.
Zau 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 zau.
Ni fa a warke nake.
Sarkin fada. Ya za ka yaka sarkin fada ka zalunci kanka da kanka sarkin fada?
Jinjin. Jiki bai yi sauƙi ba?
Na mai gida, jiki ai yayi kyau, ai haka ake so. Allah ƙaro afuwa mai gida na.
Yanzu haka jikinka zafi uwa an tafasa ruwa ka ce wai kaza saboda kana tsoron allura, ya ka ce yaro babba da kai sarkin fada. Wannan allura kaka ba ka manta ba a ƙasar waje ba.
Wai me kake shirin yi ne?
Duk da nan ba wanda ya kai ni zama likita.
A a a a.
Of course.
Kin taɓa ganin allura kamar wannan?
Of course, sarkin fada.
Doki fa ake yi wa ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Jinjin. Yanzu ni za a yi wa wannan?
Sarkin fada.
Ina ganin ka warke, ina nema in kirkita min kai.
Bismillah sarkin fada.
A a a a, yanzu ba yanda za a yi a mai da ita.
Ai dole sai an yi wa wannan allura sarkin fada.
Kin ji fa ya ce ta zama dole. To ɗaya ina zuwa.
Eh, a ai eh tirik a ba za a yi ma.
To eh, ai ka san za a yi da babbar riga ne?
Ke da mai gidan na.
Ya jinjin ki dinga kuka. Abin da za a yi.
A'a, ka tsaya mu.
A'a, ba wai abin da wai ka ji daɗin yi ba, kwaɓe kaya zan yi ba kuma sai a yi min.
Eh, a baya za a yi ma.
A baya za ka yi min ne? A wuyan ne ko a hannu?
A baya, a baya ka sa takalmi ba.
A'a, wai ai misali saboda ai ka san ita irin wannan allura.
Ba sai ka sa takalmi.
Ne kai ko an jama kai.
Ka kana mun mai gida, inna lillahi wa inna ilaihi.
Sarkin fada. Sarkin fada. Come here. Are you a mad?
Ka kiyaye ni.
Sarkin fada. Are you mad?
Yawwa. Yawwa. Kai ma da bakinka. Ka faɗa Amadu ka ce ayu a mad. Amadu mai itace shi aka ce kai wa allura, amma wallahi na yi kama da wanda za a yi min allurar doki?
Sarkin fada.
Lafiyar ka fa ake nema, mai gari ne ya ce in zo in duba ka ba.
Kai! Mai garin me? Kai ne, kai ne baka da lafiya. Wawa, da kai da ubanka wallahi na fi ƙarfin ku. Ina gaya maka. Yes. Barka ga.
Sarkin fada.
Kai ina.
Kai, lallai mutumin nan DJ ce mutunci. A fara ka dinga nuna lalle lalle kana tare da mahaifina, yanzu kuma na zo baka da lafiya zan duba ka. Kenan karatun da ne na ƙarya ne. Wallahi baka isa ba, duk inda za mu je sai na bi ka na ma alluran nan za ka kai.
Ɗan birni, ɗan birni. Ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari. Mai gari, a'a mai gari.
Jabir, dan Allah ka taimake ni.
Sarkin fada, me ya faru ne?
Dan gidan mai gari ne ya biyo ni a guje da allura, yana so zai daka kamun ita.
Garin ya?
Daga cewa ina jin zazzaɓi, ya je ya yi karatun likitancin ƙarya da na hoto.
Sarkin fada, kakka bani kunya ba. Ku ne fa mutanen da kuke a fadar mai gari kuke gaya masa ƙarya da gaskiya akan duk abin da wannan yaron ɗansa ya zo da shi garin nan. Kun san cewa likitancin nan ba iya shi ba, ba likita ba ne ba shi, amma haka kuke tsaya masa duk abin da yaron nan ya ɗauko ya kawo garin nan. Ya kamata a ce yanzu kun dubi girman ku, kun daina irin wannan tafiyar da ku kanku kun san ba a doron gaskiya kuke ba.
Mu abin da isa kuka ga mun ɗaure mai gindi gari gari, gindi yana abin da ya ga dama. Wallahi ba a san ranmu ba ne. Daga birni aka naɗo shi, aka kawo shi, aka ce duk abin da zai shi ne shugabanmu. Duk kuma wanda ya cire ya ciri, wanda ya naɗe ya naɗuwa, zai so ya rabu da harkar abincinsa. Amma mun san wannan ba gaskiya ba ne kuma ba zai ɗore ba. To gashi abin ya zo kaina.
To sarkin fada, yanzu lokaci yayi da duk irin wannan badakalar da kuka tsaya kuna wa mai garin nan za ta zo ƙarshe. Saboda yanzu in ma ba a bari don mutanen da aka cutar a baya ba, ai yanzu ga abin ya zo kanka. Sai mu duba matsalar da ta same ka yanzu. Ku ɗauki gaskiya ku ajiye ƙarya, ku faɗa wa mai gari gaskiya, saboda ɗansa kun san ku karan kanku kun san cewa ba likita ba ne ba, sannan kun san duk abin da ake yi a fadan nan ba gaskiya ba ne ba. Kaga yanzu abu ya zo kanka. A shawarce baba, dan Allah dan annabi, ku tsaya tsayin daka ku yi mutane aikin Allah, ku yi ƙoƙari ku ga cewa duk irin waɗannan abubuwan kun kawar da su a fada.
To ai tun da na ƙi yarda, addu'ar ku Allah ya ansa ta. Ta waye, daga yau kun samu mai ɗaure gindin ku. Ba wanda ya isa ya min wannan allurar. Kuma sai ku kai koke koken ku har birni su ji, a zo a kawar mana da shi.
Yanzu ya kake jin yanayin jiki?
Ni gudun ceton rai nake, ran nan ɗaya ne. Idan aka raba mutum da shi, an raba shi har abada. Ka bani mafaka, ka bani zazzaɓi, in yaron nan ya ganni sai ya daka kamun allura.
Insha Allah zan baka magani.
Ina jin wata hajijiya, ina jin wani yam haka. Ka gan kabari na mutu ba za ku samu shaida ba.
Kana jin amai?
A'a, ba na ji, amma dai ina jin hajijiya. Yabba, ai abin da yasa muke wannan, ran nan ɗaya ne, ran nan ƙwaya ɗaya, Jabiru. Ran nan ɗaya ne, ba mai so ya rabu da shi. Amma wallahi da abin da muke a fadar nan ba gaskiya ba ne.
Insha Allah.
Amma mai garin nan ba da mutunci, allura har ta zo kaina, Allah ya isa ku.